Ga abin da Allah yake cewa: Qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Ka gaya musu ya Rasulullahi, duk wanda ya sake jayayya da kai akan wannan lamari na musulunci ko na alƙur'ani da muka aiko ka da shi, bayan irin abin da Allah ya saukar maka na ilimi, ya yi jayayya da kai daga su ahal kitabi, ya ƙi sallama maka, ya ƙi gaskata ka, to ka gaya musu su kirawo ‘ya'yansu, kai ma ka kirawo ‘ya'yanka, su kirawo matansu, kai ma ka kirawo matanka, su kirawo kawunansu, kai ma ka kirawo kanka. To wannan abna'ana, nisa'ana, anfusana, suwa Allah yake nufin sayyidina Rasulullah ya kira. To a wannan hadisi wanda al-Imam Hakim ya rawaito shi, wanda ingantacce ne a cikin Mustadrak, yace da a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama Aliyan wa Fatimata wa Hasanan wa Husainan alaihimus salatu wassalam. Sayyidina Rasulullah sai kirawo Sayyidina Ali, ya kira Sayyidatuna Fatima, ya kira Sayyidina Hassan, ya kira Sayyidina Husaini. Faƙala, sannan Sayyidina Rasulullah ya ce, Allahumma ha'ula'i ahli. Ce ta Ubangiji, waɗannan su ne ahalina, su ne ‘'ya'yan gidana, su ne iyalina. To nan mahallin shahida a nan, wannan faɗin na Sayyidina Rasulullahi, bayan Sayyidina Rasulullahi ya tattaro Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, to sai Sayyidina Rasulullahi ya ba mu wannan amsa ta kai tsaye wacce ta shafe duk wata inda inda suwaye ahlul baiti. Sayyidina Rasulullahi ya ce Aliyu, Fatimatu, Hassan, Husaini, ya ce waɗannan su ne 'ya'yan gidana.